To, finally dai an yi protest, kuma mun ga yadda protest ya janyo mana abubuwa iri-iri. An sa curfew a Kaduna, curfew ɗin 8 a.m. zuwa 6 p.m. So for one week dai mu wajen aikin mu mun maida aikin ne kusan virtually, saboda muna koyarwa ne, akwai student, kuma student ɗin mata ne. So for their safety and our own safety, sai muka kuma yin aiki virtually. So majority of the work that I've been doing a satin nan da aka yi ta yin protest, duk virtually ne ta yin aiki, which I feel I'm going to carry them over, most especially classes ɗin nan, saboda wasu student ɗin ba su da personal laptop, dama na workspace ɗin suke amfani. So we started a new course. So it's not going to be that easy for especially those da ba su da system. So definitely I'll have to put them through again today. So yanzu dai safiya ne, ƙarfe 8 saura. So yanzu ina son in karya sai in kama hanya in wuce. So I'm thinking kaman my day is going to be a bit busy, but for now dai I cannot fully say. But ina hasashen haka nan, like it's going to be a bit busy. Ko da ace ban fita ba, na je wurare ba, it might end up being that zan je maybe, sorry, zan zauna a hub in ta putting things together. Like akwai wasu ayyuka da I need to finish up because ina da zuwa studio wannan satin, akwai shooting ɗin da zan yi. Ko in ce zan sake repeating. Idan na tuna cewa zan yi repeating shoots nan ne, I feel like screaming, but it is what it is. What the client wants, once you give the client. So zan sake shoots ne. So I think basically that's it. Let me just take my breakfast and then we jet out. Jama'a, kun gani sai yanzu. I'm just getting to work now. Abun samun abun hawa ya yi wahala. I think it's because of this protest. Whew. It's because of this protest da aka yi, su masu abin hawan har yanzu ba su da certainty da idan sun fito nothing will happen. I kind of miss this place, but not that much. I just pray my students are here so that we'll do what we can do today. Wallahi na tsayu, na tsayu, na tsayu, but alhamdulillah, alhamdulillah. So let's get in and see how far. Ina kwana, ina gajiya. Hey, ni da ta zan zo in tadda ku duka kun cika wurin nan. Ko sun zata har yanzu ba a daina, ba a yi lifting virtual classes ɗin ba ne. An yi announcing. To, let's see you. To, I am hoping.
Table. I just want to return some values where they meet, just where they meet. Anything outside of that, I don't want you to.
Jama'a, ai ni na manta ina vlog. Yanzu da na je na siya abinci, I wish na nuna muku inda na je na siya abinci, but it's all good. Ba mu da nisa da wurin, so takawa ne na je na dawo. It has been meeting upon meeting upon meeting. I believe you can hear ana kiran sallah. So yanzu idan na shiga sallah zan yi, sai in ci abinci, sai in ci gaba da aikin da na bari because I need to clear them. So a lot of students are saying they are coming by 2, wasu by 3. Duk za su zo su karɓa videos ne. Na gaji, na gaji, na gaji. But it's alright, we are going to nail it, insha Allah. So see you whenever I see you again. Ana nan ana tsuga mana ruwa. So ina ta tunanin wucewa ta gida ne, amma ga dukkan alamu kamar sai na ɗan jira saboda kar in shiga cikin ruwan nan. Gashi akwai wata sanyi yau ɗin nan da muka tashi. Like, I feel so tired. Okay, tired here. Ba wai physically tired ba. I'm just tired here. And I just wish I can just stop working now and just relax for a moment because I feel I have done a lot tun balle daga last week zuwa this week. There's one thing with da aikin da ya shafi ba physically kake yi da hannunka sosai ba, it's more of a brain work.
It's so draining. Wallahi yana draining ɗin mutum sosai. Da zai sa ka koma kana jin kanka kaman baka functioning da kyau da kyau. So that's my situation right now. So yanzu kawai so nake in huta. To a good level na yi aiki sosai. Last week, I don't even know how to explain last week. It was just back to back. Yau ɗin nan ma meetings upon meetings, calls upon calls. But hey, we signed up for this. Yanzu ma ina duba LinkedIn ne in ga su wa suka turo mun connection. Na fara newsletter a LinkedIn, which for like close to a month I was very consistent. Ina ta posting, ina ta posting, and I was able to hit a very good number of subscribers. Ina ga sun kusa 800 subscribers. So this is what consistency can produce. But Zainab ta zo ta batsar. Har na sa aka taya ni producing ɗin AI video, sorry, pictures da zan yi dinga using ma newsletters ɗin. Amma har yanzu ban gama haɗa kan content ɗin ba. But I will definitely come back to it. Yanzu ma na fara kawai, I just don't like the content that I have ne. So I'll just pause it and keep it aside, maybe zuwa when I feel more creative and more productive, then I'll go back to it. Because honestly, right now, ƙwaƙwalwa na ya fara slow. Wallahi ya fara slow. I just want to rest. And I think I can just move out yanzu. Zan fita ne yanzu kawai. Insha Allah zan samu abin hawa nan take. To, I think that's it for now. Wuri dai ya jiƙe gaba ɗaya. But alhamdulillah, alhamdulillah, gari ya yi daɗi, which is the most important. So I am heading out, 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 out. Na isa gida. Ina da meeting around 3. Idan na yi meeting, ƙila in yi bacci kafin in sallah, ko kuma in sallah sai in yi bacci. Anyone dai da ya kama, I will do. I will do. But because I need to rest. So, hello fam. Honestly, it's another day of me forgetting that I'm vlogging, but I have that dedication that I must do this vlog. I want to capture my entire week. Duka satin nan, hopefully. Abin da nake son in capturing kenan, but yesterday was Tuesday. Ban samu na yi capturing Tuesday ba. An yi ta ruwa, so ban ma fita ba ma zuwa wurin aiki kenan. Ban je wurin aiki jiya ba. But students ɗina sun je suka yi video suka turo mun. Da na ce in the sun or in the rain, they should always come. But na yi breaking law.
When na that?
Ba a gama ruwan ba sai wuraren 12. And I was feeling like maybe Nobody is going to show up.
See, hey, see the for here.
So shi yasa ban je ba. But na ma fita na je First Bank, na je kuma wuraren da cikin gari haka. So as I was saying, so yanzu ma na gama class ina ne, ko in ce ba fully ma na gama ba, saboda zan tafi studio, zan je gidan TV da nake shooting ma company da nake aiki. Akwai content ɗin da nake shooting. So, but kafin in tafi sai na biya na sai ma sister na gurasa. Akwai wani gurasa da ake sayarwa a nan kusa da mu ba nisa. Na taɓa kaiwa gida ta ce mata daɗi. So shine take ce min taho mata da shi. But na riga na gaya mata yau my life is almost like a good number of it is going to be at abin nan ɗin, at the studio. Na ce mata ko ya lalace haka nan zan kawo mata tunda ita ce a kawo. But today I started my day quite emotional, honestly. Ban san me yasa ba, I just woke up feeling so emotional. And I was just waiting for something small to make me cry. And it happened on my way. Na tafi sai na fara zuwa abin nan, Kawo Park. Akwai saƙon da aka kawo. Kun gan shi? Sai na je na fara picking saƙon. Da na yi picking saƙon shine na kama hanyar zuwa wurin aiki. Kawai wani mota ya gitto mana, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi, ƙiris, ƙiris ya rage bai kifar da mu ba a cikin keken. I just started shivering. And from there kawai na fara ƙwalla because na riga na sa ma raina something is likely just going to happen to me that will make me cry. But it's alright. I think I've started warming up. Titin ma is not even the best place for someone to be recording video sabida ƙaran abun hawa. But I can say it's kind of relatively safe, even though Kaduna namu sai a hankali.
But it's alright. Idan na isa wurin gurasa, zan nuna muku wurin mai gurasa. Na 500. Ko ma ƙara, ƙara ki sa na 700.
Ladidi, ba mai sanyi ne? Ba shagon matan oga ba. Wala na busasshiya ne ta bai.
Wallahi jama'a, yau in kuka gani nan ko uku biyar ba za ku siye ni ba. Kayayyaki da a hannuna kamar mene, but importantly gurasa is secured. Yanzu zan tafi can wani ɗan junction ne ba ɗan nisa da ni. A nan ne zan samu abin hawa. Na so in kira Bolt, but saboda gurasar nan ne ban kira Bolt ɗin nan ba. Allah ya sa in samu keke da wuri. In na ga zai ɓata min lokaci, nan take zan kira Bolt. No time to waste. Session ɗina 11:30 ne, so I need to be there on time. Oh, finally I don arrive. Ina ga it's more like a 20 minute drive ko a ce almost 30 minutes. Ina son wurin nan, yana da kyau sosai. So yanzu za mu shiga, kaya ne sosai a hannuna. In samu in dire sai in fara canjawa. An je a nemo salatif ne tun ɗazu. Ba a gan shi ba jama'a. Maltina yanzu 600. Ai gwangwanin nan sai na gama ƙerin shi. Tas zan mi. Na aika aka siyo min, aka dawo aka ce min 600. Na ce me yasa ba a mayar ba? Idan ban sha Maltina zan mutu ne? Na matsi in fara abin nan because shoot biyar zan yi yau ɗin nan. Biyar. I can do this. So this is my first outfit. Nothing serious. Shirt ɗin Arewa Ladies for Tech ne. Sauran ma duk shirt ɗin DSN ne. So it's not like I'm wearing something big. Barkanmu masu sha'awar fasaha. Plant green haka.
Na roba na artificial ones ne.
Eh.
Someone say we are not fast.
Eh?
Ji wata we are not fast.
Yeah.
Haka ne?
Enjoy. Okay, ranar da muka yi da ita I was very fast. Ina ga kaman in 1 hour na gama guda uku. Ban duba script ɗin nan yau ba kafin in zo.
Eh, ni ma.
Tabbas AI, turƙa shi. Tabbas AI kan iya karantawa da kuma amfani da ra'ayoyin kwastomomi kamar yadda muke yi don taimakawa wajen inganta kasuwanci. Sai kuma na uku, in tsaya? So jama'a, barkanmu da safiya. Jiyan nan ban iya yin ma videos ɗin guda biyar ba, guda uku na samu na yi. So yanzu haka kuma zan fita ne, zan je in canja lens ɗin glass ɗin nan, saboda na zo na lura da cewa ƙarfin shi bai yi matching wanda nake da shi da ba. So yanzu zan je da tsohon ne saboda a samu a canja mun.
In ce a gyara mu. So abin da ke faruwa kenan a halin yanzu. Ina tare da mataimakiyata su Edetu. So yanzu dai za mu je kasuwa ne a canja lens nan, saboda gaskiya jiya na sha wahala. Har yanzu idanuna ƙanana ƙanana suke looking ko cikin lens ɗin kuma gashi yayi mai ruwa da iska. To jama'a, mun iso inda za mu yi lens. Yanzu a je a auna, sai a zo a gaya mana nawa ne kuɗin, mu ji za mu iya. But as a matter of fact, yanda idan nake damuna, I can pay anything saboda a samu zaman lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Yayi? Yayi. Shekara nawa correction glass yake?
In dai kina amfani da shi, wata sa'in, wata lokacin power ki bai da yawa. Nan gaba ma za ki daina amfani da shi.
Okay.
In dai kina amfani da shi
Daman saboda amfani da kwamfuta ne da kuma haske.
Sosai, dama shi ke cinye idon yanzu ai. Haske ne da duka ya cinye, kuma hasken ne ma ina ga ya sa miki kike sawa kike amfani da wannan power bai da yawa ne. Just correction lens ne.
Okay. Kuna da POS ko me transfer?
Eh to, ake transfer.
Okay. So alhamdulillah mun gama da wurin lens. Yanzu za mu je First Bank. Sa'adatu za ta buɗe account, ni kuma zan yi ATM card. See you. So yanzu ga mu a First Bank. Sa'adatu na cike form ɗinta. Ni kuma ga form ina na ATM. Oh, by the way, Sa'adatu ta ce kar fa a zata wai first account ɗinta ne. Wannan account ɗinta da 100 kenan, wanda kowanne 1000 ne a ciki. Jama'a, mu da muka shigo wurin nan wuraren 10 ne ko? Kamar wuraren 10 muka shigo. Ba mu tashi bari ba yanzu sai wuraren past 2 muke ƙoƙarin, oh sorry, past 2, past 1 muke ƙoƙarin barin wurin nan. Like the customer service ɗin, attendees ɗin ba su da yawa, and again they are quite slow and it's very annoying. Duka dai sai ka kai zuciya nesa ne kawai abu. But it's fine sha, we are able to achieve it. Ta buɗe account ɗinta, na getting ATM ina da mobile app ina back, so we are good to go. So jiya nan ma ni ina na tsaya ne. I cannot even say like exactly ga inda na tsaya. But I think kamar daga First Bank na mun shiga cikin Republic ne muka siya abinci. We are just craving for something. What was that? Shinkafa da miyan su na ƙwai da kaza. I think ni kuma kaza ne dama da has always been my weak point. To shine muka shiga muka siya, muka dawo gida muka shishshirya kaya da yake akwai program ɗin da Sa'adatu take. Sa'adatu is doing her second empowerment program for girls and she has been doing amazing. I'm so proud of her. The first one ta yi akan how they can create recycle pad for girls in secondary school. Har wasu ma da suke boarding duk mun je wajen su. It has been successful. So yanzu wannan second one ɗin shi ma still empowerment ne, but ana koya musu yadda za su yi abubuwan resin arts da eco craft. And whoever knows these two crafts, kun san cewa babban craft ne da yanzu that are really trending, kuma zan ce they are in high demand a market mu yanzu, kuma they are very new. So of course there's so much chance of getting the money from it. So yau ɗin nan mun yi first class. Program is going to run for 3 days. So yau mun yi first class and it has been amazing. Unfortunately, babu wuta, wayan mu irin duka mu kawai we are just saving the battery for calls ne, so I couldn't even take anything, any glimpse of the entire thing on my phone to show you guys. But I promise you the next vlog that will be coming up is going to be majorly about that event. So okay, I should mention this. I'm the one managing the event for her, so because Creativity Enthusiast is the one managing it, because of course I'm very good with craft and it's something that I would do that with all my all. So yanzu dai 20 girls ne muke empowering, kuma yawancinsu dai, zan ce ba yawancinsu ba, da yawansu akwai matan aure, wasu suna da yara ma a cikinsu, and it's so amazing to see that ana ba su wa'innan gudunmawa da zai iya taimaka musu a gidajen aurensu, sannan ma ya taimaka ma rayuwarsu gaba ɗaya.
Mun san a halin yanzu dai sana'a ita ce jigon rayuwa a duka inda ka tsinci kanka. So of course, alhamdulillah, and I pray they are going to utilize the skills. It's not just about abin nan, the skill ma da zamu ba su, but har da kayan aiki. Wallahi wannan ba ƙaramin jari ba ne. Everything, starter pack duka an haɗa musu. Kuma duka everything is for free. Fellowship program ne Sa'adatu take under Malala Fund, and part of her project shine daman ta yi empowerment. So shine empowerment ɗin da take kenan, and everything is fully sponsored by Malala. So it has been a blessing to us, and alhamdulillah, wa'inda ake son su amfana da abin suna amfana. So that comes to something that has been disturbing me. I think I will close this vlog with this. Ana ruwa, just in case it has been, you can hear some noise. Recently, I keep receiving, zan ce kamar messages and calls from people seeking for support. Usually, okay, if you don't know, currently I am the ambassador for Women Tech Makers Kaduna. So I lead the chapter for Kaduna na Women Tech Makers, and also I am also the co-lead for the GDG, that's Google Developers Group Kaduna. So let's go back to the Women Tech Makers, which that obviously that's where my strength is. I keep getting calls. Kun gane? Sai a kira ni a ce ma ana son, they want my support for an event ko a program. And in my head, I'm like, you guys, this name, Google should not deceive you. Mu ma in za mu yi program sai mun je wajen su, like sai mun tura proposal ɗinmu, mun tura breakdown ɗinmu, and in so many cases ba duka irin event ɗin bane suke sponsoring. I'll just give you an example with this year. Our biggest event dama for every year is the International Women's Day. And you know that unfortunately this year akwai chapters da yawa da ba a yi supporting ba, sabida fund ɗin bai kai ba, wasu kuma an duba yanayin activeness ɗinsu ne, shine determining whether za a yi supporting ɗinsu or not. So fortunately for Women Tech Makers Kaduna, we got supported. In fact, to some extent that we even felt like we can even support another chapter, because yes, we were able to support another chapter to host their own event virtually. So, and the calls and the messages that I keep getting is wasu kaman communities ko in ce NGOs da suka ƙirƙiro irin kansu haka, they will be reaching out that they want us to maybe support them in an event. And sometimes, in gaya muku, breakdown da suke turowa is so, so ridiculous. Like, sai ina kallon chapter mu, this is like a baby chapter. When did we even start? 2022 or 2021? That was when we started fully, like fully active. That was when we started. This is like 3 years ne zan ce ko. Me muka aje? Me ajiye mu? Sai ka ga ana turo maka da proposal ɗin kuɗaɗe irin su 500,000. Ta ina za mu samu baku? Mu ma muna nema, wallahi mu ma muna nema. So abin da yake bani haushi shine when I cannot support them, like particularly idan suka yi approaching ɗina, idan ba mu iya supporting ɗin nan nasu ba, I feel so bad. Recently muka yi technical deep dive na muka yi empowering mata da skill, wajen 10 different kind of skills, and zan ce muku over 120 women got benefited with that technical deep dive da muka yi. It was an eye opener. It made a very good noise on the tech internet, like tech space, sorry, on the tech space. So do you know that wannan event ɗin babu wanda ya yi supporting mu? Everything came out from our pockets. Nobody supported us, nobody. So everything, like, we had to, like, irin seek, ya how far, nawa za mu samu daga wurinki, we need this, so okay, ya zan yi substituting this for this. But the good part is that akwai collaboration, dukan mun taho together ne, saboda dama the whole technical deep dive collaboration ne muka yi da mu da She Code Africa. So ba mu ɗaura mu kanmu duka abin nauyin a kanmu ba. So ina ga shawaran da zan fara ba ma wasu NGOs inda they are, is it NGOs ko communities zan kira su, communities inda they are just coming up. Do not even try to say that you are going to carry the load on your shoulder. Please do. If you have the idea and you think that a particular chapter or a particular community can maybe they have good facilitators or they have good volunteers in them, then you should collaborate with them and ask them For what you think that they have. Ni dai dan Allah ku daina tambayan mu kuɗi. Ko in ce ku daina tambaya na kuɗi. Dan Allah ku daina tambaya na kuɗi, shine kawai abin da nake son shi. Because I always feel so sad if it turns out I couldn't help. So that's it. Kwanaki wata ta taɓa kira na, ta ce an bata number na, muka gama gaisawa, take ta yi min bayani, ta ce suna son su yi program, za su je ƙauyuka ne a koyar da mata game da kwamfuta da dai abubuwa dai da ya shafi tech and all of that. I was like, "Wow, amazing," because ni har na fara hango irin zan je ɗan ba da gudunmawan koyarwa, like one or two da na sani. And I was like, "Okay, send me the content, send me about it so that I will read and see how I can come into place." Next thing, girl was telling me that they need support for systems. I was like, "Mm-mm. Girl, I don't have that. I don't have that. I don't know how to support you with systems. Ta ina zan fara nemo miki systems?" So that was just it. At the end of the day, gaskiya I couldn't help her, and I told her straight up that ta yi haƙuri, I couldn't help. So ina ga the same thing with these ones. Yanzu ma sai da na yi meeting da other chapters ɗin wasu community saboda an ga ko za su iya taimaka, suka ce wa su ma wallahi ba za su iya ba. So kun san gari yayi zafi, don haka a dinga duba mu juna. Well, that's it. I think insha Allah gobe, daga gobe idan Allah ya taimake mu na caji, I'll start a fresh new vlog so that I will show you guys the program Sadatu is doing and yadda take ta empowering and making a lot of change and difference in our community. So in the absence of a lot, I don't know if the English is correct too, but whatever dai, gashi nan dai na faɗa. I'll see you guys in my next video. Bye.